A ai ba rabuwa muka yi da kai ba, ka tafi ka je ka isar da saƙon Allah tabaraka wa. Sai ya ce amma idan ka je, da me za ka yi musu hukunci? In an kama mas'ala ya za ka yi? Manzala ya ba wato sikirinin ko kuma ya ƙara mai interview. Sai ce wallahi ya rasula, idan na je zan musu hukunci da littafin Allah. Sai manzala ya ce to in hukuncin da kake nema baka same shi a littafin Allah ba, ya za ka yi? Sai ya ce zan musu hukunci da sunnarka, abinda na koya a wajenka. Sai ya ce to in baka samu abin matsalar da aka kawo, in baka same ta a cikin abin da ni na koya ma ba, sai ya ce zan yi tunanin abin da na fahimta, in amfani da fasaha ta, abin da na fahimta daga hukunce-hukuncenka da abin da na fahimta daga Alƙur'ani, in fitar da nawa hukunci. Kuma za Allah ya girgiza kai ya dafa shi, ya ce na gode wa Allah da ya datar da manzan manzansa ya zuwa abin da Allah da manzansa suke so. Manzala ya nuna masa wannan hikima ta Mu'azu, ya bincika Alƙur'ani, ya bincika a sunna, in bai samu ba ya amfani da basirarsa. A nan ake tabbatar da cewa wanda duka je yana cewa kitabu da sunna kawai, kitabu, a'a, har da malam ma. Don manzala ya yarda Mu'azu ya yi amfani da kitabu da sunna da kuma malam. In banda ma abun mutanen, shin Alƙur'ani wa zai faɗi Alƙur'ani ba malam ba? Hadisin wa zai faɗi hadisin? To in aka baro malam a baya, ai an baro Alƙur'ani da sunna a baya. Ai dole a taho tare da malam, domin malam ne zai ce wannan ne Alƙur'anin da Allah ya saka wa manzo Allah, wannan hadisi shine maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum farata ɗaya zai iya gane Alƙur'ani, zai iya gane hadisi sai da malam. To ballantana kuma Mu'azu ya tabbatar da cewa manzo Allah ya yarda malami ya tunani da fahimtarsa ta addini ya yi hukunci, kuma Allah ya yarda da wannan hukunci.